Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye kashi na 21. Zuwan suna na gidan ne ya shashantar da maganar turare, amma ga sam abin bai bar ranta ba. Dan sai da ta yi duk dabara da uwa ta gari ya dace ta yi wajen shakar kamshin a jikin Nu'aima. Ta kuma ji shi, ta kuma tabbatar da gidan bata san kowa da wannan kamshin ba. Amma sai bata yi ma Nu'aima maganar ba, dan tuni suna na da Amal suka ja ta suka fice daga gidan. Ya jima zaune matuƙa akan toilet seat ɗin, kamin ya miƙe ya fara zama jiƙaƙƙun kayan jikinsa. Wanka ya yo, ya fito sanye da baturar fara mai ɗan tsawo, don ta wuce gwiwarsa kaɗan, da kuma ɗan ƙaramin towel a hannu ya fito yana goge fuskarsa da sumarsa. Kallo ɗaya ya Solomon da ya kasa haƙuri ya dawo ɗakin duk da korar da ya masa, ya ɗauke kansa. Kan Solo a ƙasa ya ce, "Kamun afuwasa, ba zan iya nutsuwa ba bayan kai kana cikin wani hali." Yanzu ma uffan bai ce masa ba, ya dai gitta ta gabansa ya wuce zuwa gaban kujeru biyu da ke ɗakin. Zama ya cikin ɗaya ɗora ƙafafunsa a saman tebur ɗin da ke gabansu, tare da naɗe towel ɗin da yake hannunsa a saman kansa, ya jingina bayansa da kujerar ya limshe idanu. Shi dai Solomon na tsaye yana ci gaba da kallonsa cike da damuwa. A can ƙasa ransa kuwa zargi ne fal akan su Babu Malam. Gani yake kamar yau rashin bin Yohan ɗin cikin gidan ya sa an cutar da shi. Ina buƙatar kofi. Ya katse ma Solomon tunaninsa cikin yin magana a daƙile. Da sauri Solo ya dawo hankalinsa ya amsa da "Okay sir." Yana matsawa inda telefon ɗin da ke ɗakin yake. Ya yi kira domin yin odar kofi ɗin da Yohan yake buƙata. Ba a fi mintuna 3 ba zuwa 4, sai ga cikin ma'aikatan ya ƙwanƙwasa ƙofa. Solomon ne ya je ya buɗe ya amso, ya dawo inda Yohan ɗin yake zaune ido lumshe, ya ajiye tire ɗin a ƙasa saboda ya ɗora ƙafarsa akan tebur ɗin. Sai da ya tsiyaya masa, tare da saka masa sukari ƙwaya ɗaya kamar yadda ya san Yohan ɗin na buƙata, sannan ya miƙa masa. "Gashi sir," ya faɗa da yarensu. Buɗe ido Yohan ya yi a hankali. Sun yi jawur, alamar baya cikin nutsuwarsa. Bai ce komai ba ya amsa tare da yi Solomon alamar ya je. Ba dan Solo ya so hakan ba ya fito yana waigensa. A falo ya makale, dan ba zai iya zuwa ko ina ya bar Yohan ɗin a haka ba. Ko don gudun ɓacin rai mai tsanani da zai iya fuskanta a gurin Madan Chioma da Papa. Yohan da bai san Solomon bai fita ba ya fara shan kofi ɗinsa a hankali, zuciyarsa na ci gaba da kai kawo akan abubuwa masu yawan gaske. A haka ya shanye ya sake zuba ma kansa wani. Yanzu kam ko sugan bai saka ba haka ya shanye kayansa. Ko da ya gama kuma nan ya ci gaba da zama har tsawon lokaci. Zuwa can kuma kamar wanda aka mantsina sai ya miƙe tsaye. Duk da rigar wanka ce a jikinsa bai damu ba. A haka ya buɗe ƙofar ya fito bayan ya zura silifas. Tsaye yana kallon Solo da ke gyangyaɗi a falo. Kansa ya ɗan girgiza ya nufi ƙofa ba tare da ya magana ba. Can ya fita harabar hotel ɗin da ko ina yake kwanyar da haske. Mutane na ta kai kawo kamar ba dare ba. Mafi yawansu maza ne wanda ke shigowa da mata. Wasu kuma matan ne su kaɗai ke shigowa, alamar mazan na ciki na jiransu. Wasu kuma mazan ne su kaɗai, don wasu matafiya ne ba shaiɗanci ne shigo da su ba. Watsar da komai yayi, don shi baya matsa ma kansa shiga hurumin da ba nasa ba. Can wajen kujerun da aka tanada don hutawa ya nufa. Babu mutane sosai a wajen, don haka ya samu ɗaya ya zauna, tare da sake tsindima cikin abin da ke masa kai kawo a zuciya da ruhi tun ɗazu. A cikin tunanin nasa ne hankalinsa ya fara karkata ga abin da na kusa da shi ke saurare a wayarsa. Lude ya saka ƙarar can ƙasa sosai, hakan bai hana Yohana ya ji ba, saboda dare ya fara nisa. Wajen da suke kuma waje ne da san babu hayaniya, don hotel ɗin dama ba na yaku bayi ba ne, na manyan masu ji da 'yan canji ne. Inda aka gina shi ma kaɗai ya isa ya baka amsa. Lecture ce daga bakin Sheikh Fantami yake saurare, kasancewar da Turanci ne, sai komai yake shiga kunnen Yohan raɗau. Buɗe idanu ya a hankali ya kai dubansa ga mai sauraron wa'azin. Matashin saurayi ne kamar shi, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka gane ustaz ne. Ya yi shiru a wajen kamar bai san da motsin kowa ba yana ta sauraron wa'azinsa. Tsintar kansa ya shi ma da sake nutsuwa sosai yana saurare. Sai da ya shagala sosai da sauraron wa'azin nan, mutumin ya miƙe. Ba tare da ya tunanin wani na taya shi ji ba ya kashe, tare da barin wajen ya koma ciki don ya kwanta ya huta. Ko kaɗan Yohan bai so hakan ba. Da an zo wata gaba da du mai sauraron wa'azin zai so ya ji ƙarshensa. Bin mutumin ya da kallo har ya ɓace maganinsa. Ji yayi kamar ya bi shi ya roƙe shi ya bashi ya ƙarasa ji. Dan jikinsa wani irin tsuma yake, gashi duk ya mimmiƙe masa. Komai ya sake birkice masa. Duk yanda yake tunanin tasirin mafarkinsa da maganganun Nu'aima.
Sai lecture ɗin nan da ya saurara ta sake faɗaɗa rauninsa zuwa ƙololuwar rikicewar tunani da gushewar wani duhu da ya fahimci ya jima a cikinsa. Tunanin bin bayan mutumin ne ya saka shi kallon agogon hannunsa. Ya ɗan waro idanu waje, dan bai ankara ba sai ya ga agogo ya nuna masa ƙarfe 1 saura. Sake mai da idanunsa ya limshe, kamar bai ga mai agogon ya nuna masa ba. Sai ajiyar zuciya da ya dinga saukewa a jejjere. A haka Solomon da ya sake shigowa ɗakin neman sa bai gan shi ba, ya fito a rikice neman sa ya iske shi. Duk da wayar da ke hannunsa da alama ta nuna wani ne akan wayar, sai da ya sauke ajiyar zuciya. Ashe kana nan sa. Solo ya magana yana sauke numfashin ruɗanin da ya cika shi a rashin ganinsa da farko. Yohan da tun isowar Solomon wajen yana kallonsa ta ƙasan ido, ya buɗe idanun nasa ya watsa masa wani shayyan kallo mai cike da gargaɗi. I'm sorry sir, madan ce. Kafe shi da ido yayi sosai, duk da ya san Momi Solomon ɗin ke nufi. Bai amshi wayar ba, bai kuma ce komai ba, ya miƙe ya bar wajen. Solo da ke binsa da kallo ya saurin bin bayansa hankali a tashe. Ko da suka koma ɗaki bai gajiya ba, sai da ya sake maimaita masa maganar amsar waya, sannan ya miƙa hannunsa alamar ya bashi. Yana amsa waya ya nuna wa Solo toilet da hannu. Duk da bai fahimce shi ba haka ya nufi toilet ɗin don ya duba. Shi kuma ya ɗora waya a saman kunnensa. Muryarsa mai amo da kauri ɗinan ta fara fidda sauti. Hello mom. Ajiya zuciya mai ƙarfi Madan Ciwo ma ta sauke daga can. Kafin cikin ƙasa da murya ta ce, my boy. Humyum. Ya faɗa a hankali cikin maƙoshi. Murmushi mai sauti ta sake daga can tana mai ƙanƙame filo a ƙirjinta da limshe idanu. Cikin sake narke murya ta ce, me ke damunka? Shiru ya na ɗan wasu sakanni kafin ya furzar da ɗan huci yana sauke idanunsa akan tebur ɗin. Ba komai mom, biki bacci ba? Sake narke murya ta yi kamar za ta yi kuka. Ta ce, my boy, tunaninka ya hana ni bacci. Kai ka san muna tsananin buƙatar ganin ka tare da mu, ni da fafanku da ma ƙannenka gaba ɗaya. Amma duk ɗokin dawowarka da muke wannan karan, bayan tsawon sati 2 da ka ɗauka baka nan, shine kai wucewarka wani gari ba tare da ka fara sauka Abuja mun ganka ba. I'm so sorry mom. Ya faɗa a taƙaice kawai. Matse filan ta sake yi sosai a ƙirjinta. Dan ji take jininta na wani masifar ya mutsawa kamar zai yi tsartuwa ya fito. Kafin ta samu damar sake magana ta tsinkaya muryar Yohan ɗin na faɗin, mom good night, zan kwanta. Kit ya yanke wayar. My bi ta yi yunƙurin faɗa sai kuma ta ji kit. Da sauri ta ciro waya daga kunnenta ta kalla. A take fuskarta ta yi masifar tsukewa, hawaye na taruwa mata a cikin ido. Fullan ta sake jawa za ta kankame Fafa ya shigo ɗakin. Wai lafiya kika makale ana? Bayan ni ina ta jiran ki a can. Wani irin takaici da bakin ciki ne ya kume ta a zuciya. Ta ɗan harare shi a kaikaice, tana mai jin wani irin zafinsa da ɗaci a ranta. Amma a zahiri sai ta yi ɗan murmushi da cewa, kai dai ka bari kawai. Solomon ne ya kira ni wai ya ga kamar John a damuwa. Shi ne fa na sa ya haɗa mu, don wayoyinsa duk ba sa tafiya. Amma yaron nan sai ya amsa ni sama-sama, daga ƙarshe ma ya kashe wayar. Yar dariya Fafa da ke hawowa gadon yayi, ya ja ta jikinsa ya rungume yana faɗin, ke kin san halin yaron ki ai. Menene zai ɓata miki rai a ciki? Maybe yana buƙatar hutawa ne shi yasa ya kashe. Kafin ta samu damar bashi amsa ya haɗe bakin su waje guda. Doye da ta so ta ƙwace kanta ya hana ta wannan damar. Dan dama idan Allah ya bashi sa'a a kanta baya wasa da damarsa. Saboda duk lokacin da zai buƙaci kasancewa da ita sai sun sha uwar rigima. Wani lokacin ma ƙarfi yake nuna mata sannan ya samu nutsuwa. Yakan rasa me yasa take masa hakan, tunda shi dai ya san auren soyayya suka yi. A da can kuma san bata masa wannan halin, sai a 'yan shekarun nan da ba za su wuce 10 zuwa 11 ba. To koma dai menene yau ya more ta da kyau. Daga ƙarshe ya koma lallashinta, saboda kukan da take masa kamar wanda ya mata fyaɗe. Da kirai samu kuwa ta yi shiru suka yi bacci, duk da shi ya riga ta yi kafin ita ma ya sace ta. Yohan kan bayan ya yanke wayar sai ya jifa da ita a saman kujerar da ke gefensa. Ya sake mai da kansa jikin kujerar ya limshe idanunsa kamar ɗazu. A haka Solomon da ya gama tattare kayan da Yohan ɗin ya baza a toilet ya fito ya same shi. Bai yi magana ba, ya lallaɓa kawai ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin. Duk da Yohan ɗin ya ji motsinsa bai motsa ba. Haka ya ci gaba da zama a wajen har tsawon wani lokaci da shi kansa bai san ya kai ba. Dan bacci ne mai nauyi ya kwashe shi a wajen, tare da faɗa cikin nan nauyin mafarki mai ban tsoro da al'ajabi a gare shi. Gabanin asuba ya farka a firgice, da kyar ya iya motsa wuyansa da ke ƙage. Cikin dauriya da jarumta ya shiga jujjuya shi yana matse fuska saboda zafi. Sai da ya ji ya ɗan sake masa sannan ya miƙe tsaye yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Duk da a zuciyarsa ya yi mamakin baccin da ya a zaune na kusan awa 4 a wajen, amma bai yi magana ba, ya taka a hankali zuwa gaban windo. Idanu ya rufe zai fara addu'a kamar yadda suka saba a addininsu, sai kuma ya saurin buɗewa.
Ya kai hannunsa ya buɗe wunda, sassanyar iska asuba ta feso masa, tare da kwala kiran sallar farko daga wani masallaci da alamu suka nuna yana gab da hotel ɗin, ko kuma ma yana cikin hotel ɗin. Wani wawan numfashi ya sauke tare da limshe idanu, haka kawai sai ya tsinci kansa a wani irin nishaɗi na musamman. Sake buɗe idanun shi ya suka sauka akan gizagizan da ke yawo a hasken sararin samaniya na yanayin asubahin. Karan farko a rayuwarsa da zuciyarsa ta tafi wajen tunani da girman Ubangijin da ya halicci sammai. Ga ta dai babu ice ko ɗaya daga kowace kusurwa ta duniya wadda za ka yi zaton ta riƙe ta. Sannan babu wata sarƙa ko ƙarfe wanda su ma suke ginshiƙi a gare ta. Da rana hasken rana ya mamaye ta, da dare hasken wata ya ƙawata ta da adon taurari, da damuna na gizagizai. Lokacin asubahi takan canza kala zuwa sky blue da wasu ado masu ban mamaki da al'ajabi. Haka ma da yammaci, lokacin faɗuwar rana, takan ƙawata da kalar sky blue da yanayin faɗuwar rana. Duk wannan hikima da rahamar Ubangijin akan azurta mu da su ne babu ko naira ɗaya, babu kuɗin haraji, babu na ƙarshen wata. To me yasa wanda ya azurta mu da su bai taɓa jiran mu biya shi ko taro ba? Saboda shi ɗin sarki ne, gagara misali, da bauta kawai ake biyansa. Wani yanki na zuciyar shi ya bashi wannan amsa. Samun kansa ya da sake limshe idanu, ya sauke tagwayen ajiyar zuciya. Saboda wata kalma da ta faɗo kunnensa daga masallacin da aka kira sallah, dan sun saka tafsir ne. Kana son sanin ni'imar da ke cikin addinin Musulunci? Furucin ya fito daga bakin Sheikh Suraj Hashim Jibiya, wato Baba Malam, dan sun saka tafsirinsa ne a masallacin. Tabbas ina son sanin ni'imar da ke cikin addinin Musulunci. Ya amsa kamar shi aka yi wa tambayar kai tsaye. Yana mai ci gaba da kallon yadda wata ke yin ƙasa cikin gizagizai, alamar lokacin faɗuwarsa ya yi. Zai ba wa rana guri ita ma ta zo ta cika umarnin Allah subhanahu wata'ala a kan aikinta. Tabbas wannan tambaya ta tsaya wa Yohan a zuciya, dan da ita ya ƙarasa sauran daren da ya rage masa. A kan kunnensa aka kira a salata aka yi salloli a masallatai. Sai da gari ya haske sosai, sannan ya iya barin jikin wundan zuwa toilet. Ji yake a ransa ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ya dangana da gidan Baba Malam a safiyan nan. Dan tabbas yana buƙatar sanin hanyar fahimtar ni'imomin da ke cikin addinin Musulunci, kuma a yau. A gaggauce ya gudanar da komai, kamar koyaushe ya yi shirinsa cikin ƙananan kaya. Blue jeans ne da farar shirt mai gajeren hannu, sai ya ɗora suit ɗin jacket fara tas ita ma. Yau dai bai saka necktie ba, maɓallin shirt ɗin ma ba duka aka rufe ba. Cikin ƙamshinsa ya baro hotel ɗin ba tare da ya nemi inda su Solomon suke ba. Safiya ce sosai a garin, hakan yasa da kyar ya sami keke napep, shi ma da mutum ɗaya a ciki, amma bai damu ba. Duk kuwa da wannan shine karo na farko a tarihin rayuwarsa da zai shiga napep ɗin. Lokacin da mai napep ɗin ya tambaye shi ina za shi, da kyar ya iya haɗa Hausar ya bashi sunan Baba Malam kawai. Dan dama ba wai iya Hausan yayi sosai ba, yana dai ɗan jin abubuwa ne kaɗan-kaɗan saboda mu'amala da marasa lafiya akan aikinsa. Sai dai bai iya maidawa ba. Bayan gaisuwa sai wasu ɗan abubuwan da ba za a rasa ba, su ma dai ɗaiɗaya ne. Sai da aka fara ajiye wanda ya tara a ciki kafin shi ma aka kai shi. Kusan 3,000 ya miƙa mai napep ɗin, da mamaki shi ko yake kallonsa. Ya ma rasa me zai ce masa, don ya fahimci Hausar ba isarsa ta yi ba. Sake miƙo masa da ya ne ya saka mai napep ɗin ƙoƙarin haɗa turancinsa, yana mai sanar masa cewa ₦150 ne kuɗinsa. Duk da dai turancin bai haɗu da kyau ba, amma Yohan ɗin ya fahimci me ya faɗa. Da haka ya ajiye masa kuɗin a jikinsa yana faɗa, na baka ne duka. Yanda ya magana da Hausa abin dariya, har mai napep ɗin ya kasa haƙuri sai da ya dariya. Yohan bai bi ta kansa ba ya nufi ƙofar gate ɗin su Baba Malam kansa tsaye, kai ka ce gidansa ya zo. Sau uku yana ƙwanƙwasa ƙofar, sannan mai gadin ya buɗe ƙaramar ƙofa ya leƙo yana tambayar wai wane ne ne haka da farar safiyan nan. Dan ya san su Baba Malam ta ƙaramar ƙofa suka je masallaci yau. Bai gane Yohan ba, dan duzuwan da ya har sau biyu ba shi kaɗai ya shiga ba, sai da jagorancin masu gidan. Sai da ya ƙare masa kallo sama da ƙasa kafin ya ce, samari lafiya? Me kake nema ko buƙata a nan? Sam Yohan bai fahimta ba. Bayan kalmar lafiya da wasu ɗaiɗai, babu abin da ya gane a zancen mai gadi. Sai ya yi shiru yana kallonsa cike da nazarin me ya kamata ya ce mishi. Mai gadi da haushi ya kama shi ya sake maimaita masa tambayar. Nan ɗin ma ba fahimtar yayi ba, sai ya jefa mishi tambaya da turanci shi ma. To, ba ka jin Hausa kenan? Mai gadi ya faɗa a hankali. Sai kuma ya kalli Yohan ya masa alama da hannu, wai yana zuwa. Kafin Yohan ɗin ya ce wani abu mai gadi ya koma ciki. Saurin yunƙura Yohan ɗin ya zai tsaida shi, sai dai tuni mai gadi ya rufe ƙofar. Cike da damuwa ya dafe kansa, sai kuma ya juya yana kallon titin unguwar. Babu mutane sosai, sai tsilli-tsilli da ke fitowa daga cikin masallacin. Sai kuma sautin karatun yara da shi ma alama ta nuna daga harabar masallacin ne. Nufar gate ɗin masallacin yayi.
Kasancewar shi a buɗe yake, sai ya samu damar shiga kansa tsaye. Sai dai bai kai tsakiya ba wani cikin almajiran malam ya tsaida shi da sauri. Dan kallo ɗaya za ka tabbatar Yohan ɗin ba musulmi ba ne. An yi sa'a almajirin malam ɗin na jin Turanci, sannan kuma duk zuwan da Yohan ɗin ya gidan sau biyu ya gan shi. Ba ƙaramin daɗi ne ya kama Yohan ba jin cewar almajirin malam yana jin yaren da yake ji shi ma. Cikin sauƙi suka gaisa, ya sanar masa wajen malam ya zo, kuma yana cike da ƙaguwar ganinsa, domin dalilin babban uzuri ne. Duk da almajirin malam ya yi mamaki, hakan bai hana shi yadda zai mai Yohan ɗin iso ba, don haka ya nuna masa wani ɗan dakali alama ya zauna ya jira shi. Shi kuma ya juya cikin masallacin inda ya san babu malam yana zaune yana karatu da azkar. Kafin ya fara karatu ga magidantan unguwar, waɗanda kan ɗauki karatun safe da baya wuce zaman awa guda. Yohan bai zauna ba, sai ma faman bin masallacin da yake da kallo. A ransa yana sake jinjina ƙoƙarin da su baba malam suka yi wajen gina shi. Dan ƙaton gaske ne, kuma ya gini da gini mai kyau. Gashi an shafe shi da farin fenti yana ta ɗaukar ido kamar ba a shiga cikinsa. Sai shukoki da su ma suka ƙawata shi, ko ina kuma a tsaftace yake. Daga wajen da yake tsaye yana shaƙo da daɗin ƙamshin da ke fitowa daga cikin masallacin, wanda kullum safiya da maraice Nu'aima ke zuwa ta share shi, da saka turaren wuta, da kalolin air fresheners masu daɗin ƙamshi. Kukan wani yaro ne ya katse masa tunaninsa, ya ɗan juya inda yake jiyo kukan. Hakan ya daidai da fitowarta daga cikin wani aji da take koyarwa, riƙe da bulala dorina, sanye take da dogon hijabi mai hannu, fari tas, don har yana jan ƙasa. Hannunta na dama riƙe da Alƙur'ani, na hagun kuma bulala. Yadda take jijjiga bulala tana magana da yaron ne ya saka shi shagala da kallonta. A ransa ya raya, ashe kowa ma masifa take masa? Jibi da yadda take wa yaron nan ƙarami, duk da ko baya jin me take faɗa. Amma yanayinta ya nuna faɗa take masa, dan ta ma saka yaron kneel down ne a ƙofar ajin. Yahaya, kai ne da safen nan? Magana babu malam ta katse shi daga kallon Nu'aima da ya shagala yi. Numfashi ya sauke tare da juya ga babu malam ɗin. Babu malam da ya juya yana kallon abin da Yohan ɗin ya shagala da kallo, shi ma ya ɗauke kansa ya maido gare shi. Sake maimaita masa tambaya yayi a karo na biyu. Yohan da ya sunkuya da kansa ƙasa ya ce, "Uncle, ina son sanin menene ni'imomin da ke cikin addinin ku na Musulunci." Baba malam ya yi ma tambayar, amma hatta abbansa Abdullah da ke fitowa daga cikin masallacin sai da ya taka wani uban birki. Baba malam da jikinsa ya hau tsuma ya ce, "Yohan, sake maimaitawa na ji." Babu musu Yohan ya kuma faɗin, "Ina son sanin ni'ima da ke cikin addinin Musulunci." Alhamdulillahi allazi bi ni'matit tantimus salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda saboda ni'imarsa ce kyawawa ayyuka suke cika. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ta tabbata ga Allah a cikin kowane hali. Sai ya durƙusa a ƙasa ya sujada, hawa yana saukar masa a fuska. Yohan da ke binsa da kallo shi ma ya saurin dukawa yana zaro manyan idanuwansa waje. Durƙushewa ya gwiwa bibbiyu yana kallon Baba Malam har ya ɗago daga sujjadar da ya. Fuska ɗauke da murmushi ya kama hannun Yohan suka miƙe tare, sai kawai ya jawo shi jikinsa ya rungume. Duk da ba yau ne karan farko da aka fara yi wa Yohan irin wannan rungumar ba, sai ya ji ta yau ɗin kamar daban ce a rayuwarsa, kamar ba irin wanda Papa da sauran mutane suke masa ba, kamar girman ta yau ɗin na musamman ne. Baba Malam ya ɗago shi da sauri tare da riƙe hannunsa. Ya ce, "Lalle yau zaka fara sani daga rahamar Ubangijina, domin kuwa haske da rahamar Ubangijin al'arshi ta bayyana a zuciyarka da harshenka, Yahaya. Sai dai ba za ka taɓa fahimtar tarin ni'imomin da ke cikin Musulunci ba daga wajensa, har sai ka shigo cikinsa." Yohan da bai fahimce shi ba ya shiru yana kallonsa ƙasa-ƙasa. Sai kusan sakan 10 sannan ya ɗago ya kalli Babu Malam ɗin da kyau, sai kuma ya sake mai da kansa ƙasa. "Uncle, ban gane me kake nufi ba." Murmushi Baba Malam ya sake gyara tsayuwarsa. Cikin harshen Turancin da suke magana ya ce, "Ina nufin ba za ka taɓa fahimtar ni'imomin da ke tattare da wannan addini mai daraja ba, har sai ka kasance musulmi, Yohan. Ta wannan hanyar ne kawai za ka kwankwaɗi madarar ni'imar Ubangiji fiye da zaton hasashenka." Babu ko tantama Yohan ɗin ya ce, "Idan har zan sani ɗin ta wannan hanyar, zan biya ko nawa ne na shiga addinin nan naku don na sani. Don na tabbatar idan ban sani ɗin ba, nutsuwa za ta ci gaba da yin nisa da ni ne har abada. Ubangiji, kai ne gagar misali a tunanin hankali ko hasashen zuciya. Tabbas kai mai iko ne ga wanda ka so a kuma lokacin da ka so. Yahaya, shiga addinin Musulunci ba a biyan ko sisi. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci halitta ne domin su bauta masa, kuma ya sauwaƙe musu abin da zai taimaka musu na arzikinsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, kuma ban halicci aljan da mutum ba sai domin kawai su bauta min. Ba na neman arziki daga gare su, kuma ba na buƙatar su ciyar da ni. Lalle Allah shi ne maɗaukaki, mai azurtawa, kuma ma'abocin ƙarfi sosai." Suratul Zariyat, aya ta 56 zuwa ta 58. Mutum a halittar da Allah ya masa, Zai bautawa Allah ne shi kaɗai, ya zama mai son Allah, yana bauta masa baya masa shirka. Shirka wata aba ce da za ta zo daga baya, kuma ta kutsa kai ga halittar da Allah ya yi wa mutum. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ka tsayar da fuskarka ga wannan addini, kana mai kaucewa shirka. Halittar Allah, wacce ya halicci mutane a kanta, babu mai canza halittar Allah. Suratul Rum, aya ta 30. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkanin abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan musulunci. To iyayen shi ne suke yahudantar da shi, ko su nasarantar da shi, wato kiristanci, ko su majisantar da shi. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Don haka Yahaya, Ubangiji baya buƙatar ko sisi daga gare ka, face kalmar la ilaha illallah. Sosai abin ya ba wa Yohan mamaki da wannan bayani na Babu Malam. Da haka ya gyaɗa kansa yana mai gyara tsayuwarsa da faɗin, na shirya amsar wannan kalma, uncle. Murmushi sosai ya sake faɗaɗa a fuskar Baba Malam. Murmushi sosai ya sake faɗaɗa a fuskar Baba Malam. Ba tare da ya ce wa kowa komai ba, ya kama hannun Yohan suka bi ƙaramar ƙofa zuwa cikin gida. Abansa Abdullah na biye da su, zuciyarsa cike fal da tunanin inda ya taɓa ganin mai kama da Yohan ɗin a wasu shekaru baya. Sashen mahaifinsa kai tsaye suka nufa, ko ina fe suke, don ana gyarawa, saboda sukan zauna a ciki, musamman ran da suka so nishaɗi. Duk hidimar bikin sallah ma jiya a ciki suka yi ta su huɗun. Bayan sun zauna, Yohan da Abban Abdullah kowa na wa ɗan uwansa kallon sani. Baba Malam ya katse su da faɗin, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne. Wannan su ne kalmomin shahada guda biyu, kuma su ne ƙofar shiga musulunci. Su ne kuma rukuninsa mafi girma. Sannan ba a yin hukunci da musuluncin mutum, sai da furici da su, da kuma aiki da abin da suka ƙunsa. Da wannan ne kuma kafiri yake zama musulmi. Allahu Akbar. Yohan, barka da shigowa cikin haske, barka da shigowa cikin ni'ima, barka da shigowa cikin rahama, barka da shigowa cikin rayuwa. Abokan hira, mu taya Yohan barka da shiga musulunci. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin taya Yohan karɓar addinin musulunci. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ɗaku har kullum abokiyar hira.